To fa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yayin da har yanzu babban shehin malamin addinin Musulunci nan, wato Sheikh Sani Khalifa Zaria, yake riƙe a hannun jami'an tsaron Najeriya, wato hukumar DSS ta Najeriya, a game da sharrin da aka wa shehin malamin na cewa wai an haɗa baki da shi ana so a yi juyin mulki a Najeriya, wanda akan haka ta kai ga an kai ƙara kotu. Kotu ta daga ƙarshe dai a taƙaice kotun farko ta wanke shehin malamin sakamakon rashin hujja da aka samu a wajen gwamnatin Najeriya ta cewa da hannunsa a ƙoƙarin juyin mulki da ake, wanda har ta kai ga an kotu ta ba da umarnin a zo da shi, a zo da shi, sun ƙi zuwa da shi. Sai daga baya ne dai aka shiga aka fita dai aka samu aka ga malamin, wanda daga bisani kotun ta wanke shi, ta sa a saki Sheikh Sani Khalifa, ba shi da hannu a zargin da ake masa, bai san komai ba, a sake shi ya koma cikin iyalansa da almajiransa da masoyansa, wanda gwamnati ta ƙi sakin shehin malamin. Daga bisani ta ƙara kai ma shehin malamin da sauran wa'anda ake zargi da cewa suna da hannu a juyin mulki, gwamnati ta ƙara kai su ƙara kotu, wanda haka aka ci aka fara shari'a. Zuwa yanzu an yi zama na farko jiya, an yi na biyu yau, za a yi na uku. Yanzu wasu maganganu da suke yawo a social media ya nuna cewa ana nema a jefi shehin malamin da wasu ƙarairayi wanda za ake ƙoƙarin jingina masa don a yi amfani da wannan a ci zarafin shehin malamin. Wa'annan ƙarairayi da suke yawo shine zaka ji wai ana ta yaɗa cewa wai malamin ya faɗa da bakinsa cewa tabbas wai an zo an neme shi da za a yi juyin mulki a Najeriya, amma shehin malamin ya duba ya gani ya ce ba nasara, ire-iren haka dai da sauransu, wanda dai aka kuma nemi cewa lalle to ana buƙatar shehin malamin ya addu'a. Shine dalilin da yasa aka turo masa da wa'annan kuɗaɗen naira miliyan 2. Wai malamin da masaniyarsa ya san za a yi juyin mulki kenan, amma dai ya ce ba nasara, kuma wa'anda suka yi juyin mulkin suka turo masa naira miliyan 2, wanda wannan maganar ƙarya ce, ba gaskiya ba ne bace ba. Sheikh Sani Khalifa Zaria bai san da haka ba. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da Sheikh da Malam Aliyu Zakiru a ji cikakken bayanan da ya zo da shi a haka. Fatan mu a nan, Allah Ubangiji ka karya azzalumai, Allah Ubangiji ka kawo wa ka bawa Sheikh Sani Khalifa Zaria ɗauki a wannan cin zarafinsa da aka yi, kuma duk wanda yake da hannu a ciki, Allah Ubangiji ka watsa aniyarsa ka tozarta shi. Ga Malam Aliyu Zakiru a ji bayanan da ya zo da shi akan haka.
Ya kamata mu haska wa 'yan uwa su san cikakken abin da yake faruwa dangane da wannan shari'a ta Sheikh Sani Khalifa Zaria. Kamar yadda muka ga wasu gidajen jaridu an wallafa musu bayanai suna ƙoƙarin yaɗa ɓatanci akan shehi, ko mu ce su ɓata masa suna, cewar ya ba da shaida da kansa a gaban kotu cewa an zo masa da magana ta juyin mulki, ya tabbatar da cewa ba za a yi nasara ba. Daga ƙarshe aka roƙe shi ya yi addu'a, aka tura masa wannan kuɗi, cewar dai a taƙaice yana da masaniya akan wannan juyin mulki. Wanda da yawa waɗannan labaran ba gaskiya ba ne. Abin da ya sa ba mu zayyana muku asalin abin da yake faruwa ba a satin da ya gabata, saboda ba a kai ƙarshe ba. Muna jira a wannan sati a zauna, kamar yadda a yau Talata 12 ga watan 5 shekarar 2026 da nake wannan bayani. A jiya aka zauna 11, jiya Litinin, ba a ƙare ba, yau Talata za a sake koma. To asalin abin da yake faruwa a wancan zaman da ya gabata shine akwai wasu shaidu guda huɗu da aka gabatar a gaban kotu cewa da suna shaidar ɓangaren gwamnati cewa Sheikh Sani Khalifa Zaria yana da hannu a cikin wannan al'amari na juyin mulki da ake ƙoƙarin yi. Dan aƙalla duk mutane shida da ake tuhuma, na shehi shine kaɗai yayi worst, na sauran duk yana da sauƙi, amma abin da ake ƙoƙarin tabbatarwa akan shehi shine yafi kowa muni, yafi na kowa muni. To saboda haka wanda muke kyauta zaton cewa waɗannan shaidu ƙirƙirar su aka yi domin a ɓata wa shehi suna ko kuma ya ƙoƙarin ɗaure shi ba bisa haƙƙinsa ba. So shi yasa ba mu fitar da wannan magana ba, muna jira mu ga irin adalcin da kotu za ta yi. A ɓangare na farko, shaida na farko ya ce yana da tabbaci da shehi ake zama a yi mitin yadda za a gudanar da juyin mulki.
Wanda aka yi ƙoƙarin tabbatar da hakan a zaman da ya gabata domin ya ba da shaidar da za ta tabbatar da hakan, ba a samu ba. Na biyu ya ce yana da tabbaci an tura wa shehi kuɗi kimanin naira miliyan 100. Na uku ya ce an tura kimanin naira miliyan 50, wanda aka nemi hakan, wani receipt ko transaction detail da yake tabbatar da cewa miliyan 50 ma, miliyan 20 ma ta taɓa shiga account ɗin shehi, banki da komai da komai an bincike, ba a taɓa samun irin haka ba, babu makamancin wannan. Wayannan shaidu a ɓangarori guda uku duka ba su yi nasara ba, wanda kuma aka sake su suka yi free, wanda a ƙa'ida sun ɓata masa suna. Ya kamata in dai ba ƙirƙiro su aka yi ba ko suna da gata ɓangaren gwamnati, to a ce an tsaida su, an hukunta su saboda irin sharrin da suka yi masa. Na ƙarshe shine ce yana da bidiyo da yake tabbatar da cewa da shehi ake tattaunawa a zaman meeting yadda za a tsara wannan juyin mulki. Aka kawo bidiyo, bidiyo bai bayyana ba, ya gagara buɗewa. A ƙarshe ya ce yana da audio, don haka zai kawo audio a wannan satin, a jiya kenan. Wannan audiyon da ake bayani a kansa yanzu shine ake wallafawa da cewar an kawo bidiyo da shehi yake bayani. Don haka muna so mu ga wannan bidiyo ko kuma audio a sake shi a media domin duniya ta ji, ta tabbatar da gaskiya. Mu ji in muryar shehi ce, don mun san muryarsa, mun saba sauraron karatuttukansa da tafsirinsa da bayanansa da maganganunsa. In har shi yayi, za mu tantance. In bidiyo ne, in ma faifan audio ne, a sakan mana da shi, a sakan mana shi baki ɗaya, duniya ta ji, ta san abin da yake faruwa. Don haka nan ba ma buƙatar a yi nuƙu-nuƙu a ɓata wa shehi suna. A zo a yi masa adalci. In ya cancanci laifinsa, a yi masa hukunci, a yi masa bakin gwargwadon abin da ya yi. In kuma Allah ya sa ya yi free, yana da gaskiya, mun tabbata Allah yana tare da mai gaskiya. Balle ma ba ma tunani, ba yaban kai ba ko kuma saboda yana malamin mu, to ba ma tunanin shehi zai ba da gudunmawa cikin wannan al'amari na aikata rashin gaskiya, wanda har ake yaɗa cewar shehi ya tabbatar musu da cewa ba za su yi nasara ba akan wannan juyin mulki, amma suka matsa cewar ya yi musu addu'a, suka tura musu kuɗi, ya yi musu addu'a, aka yi wato yanka da sauran abubuwa da ake ƙoƙarin claiming a kansa. So wannan shine abin da yake faruwa, sai mun kuma ji abin da yau ta yi insha Allahu ta'ala. Da fatan Allah ya kuɓutar da shehi ya kuma tsallakar da shi akan wannan kaidi da ake ƙoƙarin shirya masa, bijahi nabiyyi rahmati wal qur'anil azim. Ai mana sharing update, jama'a.
To al'umma, an ji halin da ake ciki akan wasu sababbin makirci da ƙarairayi da ake fito da su, ake yaɗa su a social media, da ake zargin ana so a yi amfani da haka ne don a samu damar da za a ci zarafin shehin malamin nan, duk da kotu ta farko ta wanke shi, ta ce a sake shi, amma gwamnati da DSS gaba ɗaya sun ƙi su saki malamin nan, sun ƙara maka shi a kotu. Ana zargin suna so su yi amfani da wannan damar a samu wata hanya da za su fake da ita su kafa hujja da ita, tunda sun san ba su da hujja ko ta ina a ci zarafin malam. To fatan mu a nan, Allah Ubangiji, duk wanda yake da hannu a cikin wannan lamari na ƙoƙarin cin zarafin Sheikh Sani Khalifa Zaria, Allah ya mayar da sharrinsa kansa, Allah ka hana shi zaman lafiya. Allah ya mayar da sharrinsa kansa, Allah ka hana shi zaman lafiya. Allah kuma ka fitar da malam salin alin, Allah ka fitar da shi daga cikin wannan ƙangi da ya shiga na jarraba. Jarraba ce daga Allah, kuma ba wanda ya fi ƙarfinta. Duk wanda yake murna da wannan abin da shi malamin ya shiga, Allah shi ma ka shigar da shi, ka shigar da shi irin wannan jarrabar ma ko jarrabar da tafi wannan ya ji da daɗi. Babu wanda ya fi ƙarfin irin wannan jarrabar ta same shi, wallahi tallahi. Fatan mu dai Allah Ubangiji ya kuɓutar da malam, ya mai da shi gida cikin iyayensa lafiya, amin. Allah Ubangiji ya ba malam mafita, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.